To, makasudin mu na zuwa jihar Kebbi al'amari ne wanda yake ya shafi 'yan uwanmu mawaƙa. Muka kalli abin da ya faru da su, kuma a matsayinmu na jagorori na ƙungiya na ƙasa muka ga dacewar mu yi wakilci, mu zo a zauna, tunda saɓanin da ke tsakaninsu da su da gwamnati ne, to a samu maslaha, a samu daidaito. Kuma cikin ikon Allah da muka zo ɗin aka zauna, aka samu maslaha, aka samu daidaito. Don kusan abin da ya kawo mu kenan, kuma shi muka zo yi, kuma shi muka wanzar, kuma mun gama cikin ikon Allah.
Na'am. A matsayin wace ƙungiya kuka zo?
Mun zo a matsayin ƙungiyoyin har guda biyu. Na farko dai, idan muka ce ƙungiyar mu tamu ta mawaƙa, to muna magana da yawun duk wani wanda yake waƙa da Hausa. Idan muka ce mun zo a ƙungiyar mawaƙan siyasa na jam'iyyar APC, to muna wakiltar duk wani mawaƙi da yake yi ma jam'iyyar APC waƙa. To a haka muka zo.
Kun yi wani taro ne kafin ku zo nan da aka baku baki ku zo ku wakilci sauran mawaƙa?
Ba mu da wani taro da muka yi. Hasali ma ni ban taɓa zuwa jihar Kebbi ba. Kuma mawaƙan da abin ya faru da su, Allah masani, duk wanda aka kawo gabana ba zan iya warewa ba. Amma dai kawai abu ne wanda yake na san tunda har ya zo kansu, gobe yana iya zuwa kaina, jibi kan ɗan uwana, gata kan wannan. To mun zo ne a madadin waƙa da mai waƙa. Ba mun zo ne dan Nafi'u ne shugaba, wannan ne wane ba, wannan wane ba, abin da ya kawo mu kenan ba. Mun zo ne dan sana'ar mu ce, a ciki muke, yan uwanmu ne abin ya shafa, gobe zai iya samun mu. To mu zo mu tabbatar da cewa mun siya mu kanmu da yan uwanmu daraja da mutunci. Shine kawai abin da ya kawo mu.